أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 42, darasi na 44 a cikin littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquq Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma muna daren Alhamis, 2 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1440 da nawa da shidda, wanda yake daidai da daren 5 ga watan Septemba 2024. Muna cikin magana game da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da falalarsa. Za mu shiga magana game da hatsarin rashin yinsa. التي الخامس: فصل في ذم من لم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم وإثمه. Wannan fasali zai nuna ana zargin wanda bai salati ga Annabi kuma yana da zunubi. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي علي. Allah ya turmuza hancin mutumin da aka kira sunana a gurinsa bai min salati ba. Wani hadisi riwayan Tirmidhi ce, amma yana da asali cikin Bukhari, cikin Muslim kai. Wa raghima anfu rajulin dakhala Ramadan thumma salakha qabla an yughfara lahu. Allah ya turmuza hancin mutumin da Ramadan ya shigo har ya kare bai samu gafara ba, saboda sakarcinsa da ragancinsa sun yawa. Wa raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu al-kibara falam yudkhilahu al-janna. Allah ya turmuza hancin mutumin da ya riski iyayensa suna tsofaffi amma ba su shigar da shi aljanna ba, saboda duk wa'annan sun yi kasa ga abin da bai kamata su kasa ba. Ga rashin salati ga Annabi rowa ce kuma laifi ne, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba a gajiya da faɗin sallallahu alaihi wasallam. An faɗe su salo a ce sallallahu alaihi wasallam. Wajen rubuta ma kada gajiya da rubuta. Malama hadisi ta suke kar a rubuta alama irin sad ko SAW ko S kaɗai. Malama hadisi ta suke duba su haka da ka rubuta shi yadda yake, sallallahu alaihi wasallam. Me ciki lada kake samu. وعن علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه عليه السلام، يعني عن النبي عليه السلام، انه قال: البخيل كل البخيل من الذي ذكرت عنده فلم يصلي عليه. من زال صلى الله عليه وسلم مروتي mai cikakken ruwa shine wanda ake kiran sunana bai min salati ba, sallallahu alaihi wasallam. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ايما قوم جلسوا مجلسا ثم تفرقوا قبل أن يذكروا الله ويصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم كانت عليهم من الله ترة، وإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayyuma qaumin jalasu majlisan, duk mutane suka haɗu a wani majalisi suka yi abin da suke yi suka tashi, sun matafarraƙo suka watse, qabla an yadhkuru Allah wa yusallu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, suka watse ba tare da an kira Allah ba tare da an yi annabi salati ba, kanat alaihim min Allah tira, Allah ya yanke albarkar zaman su. In sha azaba in sha ghafara, in Allah ya so zai azabta su don su yi laifi, in ya so zai yafi musu. Hadisin Tirmidhi ne da Abu Dawud. Akwai dan magana game da ingancin hadisin. To kaga shi yasa babu masu rabo a duniya kamar malaman hadisi, saboda su duk karatun su qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sun fi kowa yawan salati.
To tun da yake wanda ya fi kowa yawan salati shi fi kowa kusa da annabi, to an fi sa ran a ga malaman hadisi kusa da annabi ranar alkiyama. Allah ka samu cikin su. Faslun fi takhsisihi sallallahu alaihi wasallam bi tablighi man salla alaihi aw sallama min al-anam. Wannan fasali zai faɗi abin da Allah ya keɓanci annabinsa da shi na cewa bi tablighi man salla alaihi, ana isan masa da wanda ya masa salati aw sallama ko ya masa sallama min al'anami daga talikai. In yanzu ka zo kabarin baban ka ce assalamu alaika ya abi, wannan addu'a ce Allah zai kai masa aminci, amma ba zai sani ba. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wurin kabarinsa duk inda kai masa salati sai an faɗa mashi. Ita to kenan shi 24 hours yana karɓa, to ina ruwanka? Sai me? Al'amuran gaibi ba a kutsa a cikinsu. Sha'anin lahira ba irin sha'anin duniya ba ne. Wani ibn Mas'ud radiyallahu anhu, haka ne ko na karanta wancan ko? Wani ibn Mas'ud radiyallahu anhu, inna lillahi mala'ikatan sayyahin fil ard yuballighuna an ummati assalam. Hakika Allah yana da wasu mala'iku sayyahin fil ard, masu yawo cikin ƙasa, su yi wannan ƙasa su yi wannan, yuballighuni an ummati salam, duk inda al'umma ta tafi sallama sai sun kawo mini. Wa fi hadisi Ausin, akthiru alayya min as-salati yawm al-jum'a fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Manzo Allah ya ce ku yawaita yi mini salati ranar juma'a, ana fa gitta min salatin da kuke min. Sanaka duk yawan salatin ka masoyinka yana sani, kaga wannan zai ƙara maka kami a wajen yinsa. Faslun fil ikhtilafi fi salati ala ghairi nabi sallallahu alaihi wa sallam wa sair al anbiya alaihi salam. Wannan fasali zai magana game da sabanin malamai kan cewa ana yi ma wani salati banda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana cewa Ibrahimun nabi sallallahu alaihi wasallam, kana cewa Dawudun nabi sallallahu alaihi wasallam, wa sa'iril anbiya alaihi salam, da sauran annabawa kana iya musu salati. Ko misali ka ce Abu Hurairah sallallahu alaihi wasallam ya halalta? Yace wallazi dhahaba ilaihi almuhaqqiquna wa amilu ilaihi, abin da malamai masu tahqiqin al'amari suka tafi a kansa kuma ni shi da ke karkata gare shi, in ji wa? In ji malam alqadi Iyad. Yace ma qalahu Malik wa Sufyan rahimahumullah, abin da nake karkata gare shi wanda shine bayanin muhaqqiqai, shine bayanin Malik ibn Anas da Sufyan ibn Uyayna, Allah ya ji kansu. Wa ruya an Ibn Abbas, kuma wannan magana an ruwaito ta daga Ibn Abbas kamar yadda Ibn Abdurrazzaq a cikin Musannaf ya faɗa. Wa ikhtarahu ghayru wahid min al-fuqaha wal mutakallimin, da yawa cikin malaman fiqhu da malaman tauhidi irin na wancan lokacin mutakallimun sun tafi akan cewa annahu la yusalla ala ghairi al-anbiya inda dhikri, duk wanda ba annabi ba in an kira sunansa ba kai masallaci. Bal huwa shay'un yahtassu bihi al-anbiya, wannan abu ne da yake banci annaba tawqiran lahum wa ta'zizan, don ba su girma da jinjina musu. Don haka ana ce al-anbiya sai a ce sallallahu alaihi wa sallam kuma alaihi salam. Kama yakhussu Allah ta'ala indahu dhikrahu bit-tanzih wat-taqdis wat-ta'zim, kamar yadda Allah yake bi sunan manzon Allah a gurinsa da tsarkakewa da girmamawa da darajantawa da fankamawa. Wala yushariku fihi ghayruhu, kuma waninsa baya tarayya da shi annabi a cikin wannan. كذلك يجب تخصيص النبي صلى الله عليه وسلم سائر الأنبياء بالصلاة والتسليم. عفوا ناي تشابي ولنا كما يخص الله تعالى الله با كما يند شي الله ياكي بنت أولا أمتنسى بالتنزيه والتقديس والتعظيم. سيمتي الله عز وجل وتي الله سبحانه وتعالى كما هكذا. Amma ba mu ce annabiyu sallallahu annabiyu azza wa jal kuma na ce to haka ba mai tarayya da Allah wajen wa'annan. Yace to haka ya kamata shi ma annabi da sauran annabawa a keɓe su da salatin sallama. Wala yusharikum fihi siwahum kama amara Allah bihi bi qawlihi sallu alaihi wa sallimu taslima. Haka Allah ya ce ku yi masa salati ku yi masa sallama. Don haka a keɓe annabi da ƴan uwansa annabawa da wannan. Wa yuzkaru man siwahum min al-a'immati wa ghayrihim bil ghufrani war ridha. Wanda ba annabawa ba min al'a'imma, Jagororin addini su Sufyan ibn Uyayna, su Malik ibn Anas, su Abu Hanifa, su Sa'id ibn Musayyib, da sahabbai su Ibn Abbas, su Aisha, sai ambace su bil ghufran, a ce ghafara Allahu lahu, war rida, a ce radiyallahu anhu, kama qala ta'ala: يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Muminai Allah ya ce suna addu'a, suna ce rabbana ighfir lana, ka Allah ka gafarta mana, wal ikhwana, ka gafarta mana yawan mu, alladhina sabaquna bil iman. To abin da ya kamata ya masa sauran musulmi kenan, roƙon gafara. In an faɗi mutum sai ka ce gafara Allahu lahu, qala al qadiyat gafara Allahu lahu wa rahimahu, babu laifi. Wa qala: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Kaga sai Allah ya ambaci sahabbai ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, magabatan musulmi na farko 'yan Makka da 'yan Madina, wallazina tabun bi ihsan, da waɗanda suka bi bayan su da kyautata, waɗanda ba muhajirai ba, ba ansarai ba, daga baya suka musulunta, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Don haka sai kai musu wannan addu'a ta radiyallahu anhum. An riga an kawo wani. Wa aidan fa huwa amrun lam yakun ma'rufan fi sadr al-awwal. Yin salati ga wanda ba annabawa ba, ba a san shi ba zamanin farko. Kama qala Abu Imran: wa innama ahdathahu ar-rafidatu wal mutashayyi'atu fi ba'd al-a'imma. Yace rafidawa yan shi'a yan sha biyu da mutashayyi'a yan shi'a su suka kagi wannan fi ba'd al-a'imma. Ya ce Aliyun alaihi salam, Fatima alaiha salam, Al-Hasan alaihi salam. فشاركوهم عند الذكر لهم بالصلاة وساوهم بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم في ذلك. Sai suka shigar da su wajen ambato da salati, suka daidaita su da annabi a wannan. Yace yan shi'a ke wannan ba tafarki Ahlus sunna ba ne. Wa aidan fa inna tashabbuha bi ahli al-bid'i manhiyun anhu. Yace to kuma ai daman an hana mu kama da yan bid'a, don haka duk abin da shi'a suka keɓanta da shi bai kamata mu yi shi. Duk wanda an san shi dan bid'a ne, to abin da ya keɓanta da shi shi'ar ne, ba a son musulmi ya shi. Fatajibu mukhalafatuhum fi ma iltazamuhu min dhalik. Duk haka ya wajaba a saba masu ga abin da suka lizimta na wannan. Wa dhikru salati ala al-ali wal azwaj ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bi hukmi at-taba'i wal idafati ilayhi. Saka ce to ai an ce sallallahu alaihi, saka ce wa alihi, to nuna an ce wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi. Yace bi hukmu taba'i wal idafati, wannan bi ne, annabi da iyalansa, annabi da matansa, annabi da ƴaƴansa, wannan babu laifi. La ala takhsis, ba a ce Aisha sallallahu alaiha, ba a ce Hafsa alaiha salam, babu. Qalu wa salatu nabi sallallahu alaihi wa sallam ala man salla alaihi majraha majra du'a wal muwajaha. Ai an ce in mai annabi salati, kuskure ne nan. Allah da kansa ne yake salati gare mu, ba annabi ba ko? Man salla alaihi wahidatan sallallahu alaihi biha ashra, bai ce sallaitu alaihi ba. Haka nan ko dai shi Imam Alqadi ya ɗan yi tuntuɓen harshe, tuntuɓe alƙalami, ko kuma masu bugu sun yi tuntuɓe. Kamata ce wa salatullahi azza wa jalla ala man salla ala nabi ko majraha addu'a wal muwajaha. Ta amma dai ga alama shi kaman dai annabi yake nufi, don kaga ci addu'a, shi kuma Allah ba addu'a yake, albarka yake sawa. Laysa minha ma'ana at-ta'zim wa at-tawqir. Ni kuma ban san inda aka ce in kai ma annabi salati ne maka salati, ban san haka ba ne. Amma dai kuna ya ƙara bincika yin akwai, ni ban san shi ba. Ni ya bani sinin kai ma annabi salati Allah zai yi maka. Shi kuma nan sai ya ce annabi zai maka salati, amma ma'anar sa addu'a. Sai dai akwai inda annabi ke salati kamar karɓar zakka. Da Allah ta ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, sai ce wa salli alaihim. Zaka za ku ji an kawo zakka alu abi sai Allahumma salli ala ali abi Aufa. To da wannan ya kawo sai mu ce daidai ne, amma cewa alaman salla alaihi ni ina shakkar wannan magana, ban ba ni zaton akwai ta, amma ku ƙara bincikawa.
Laysa min amana ta'zim at-tawqir. In ma annabi ya maka salati, ba girmama ka ne yake ba, addu'a ce yake maka. Shi kuma salatin da ake masa akwai girmama a ciki. Qalu wa qad qala Allah ta'ala: la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. To suka ce, to Allah ya ce kada ku sanya kiran annabi tsakaninku irin kiran junanku junanku. Don haka ba a kira annabi yadda ake kiran sauran jama'a. Sai ce wa kadhalika yajibu an yakuna du'a lahu mukhalifan li du'a'in nasi ba'dhum li ba'd. Don haka duk da addu'ar da za mu yi ma annabi ya kamata ta zama daban. Yan ce kiran sama yadda muke kiran yan uwanmu Ladi, ba a kiran annabi haka nan, sai da ya Rasulullah. To addu'an ma da za mu yi ma dan Ladi, sai mu ce dan Ladi rahimahullah, sai mu ce annabi alaihi salatu wassalam. وهذا اختيار الإمام أبي المظفر الإسرائيلي أحد شيوخنا، وبه قال ابن عبد البر. Wannan shine zaɓin malamin su Abul Muzaffar al-Isfirayini, sannan kuma shine zaɓin Ibn Abdul Barr kamar yadda zuwa cikin al-Istidhkar mujalladi na 2. To nan da na ce muku a kawo Ibn Kasir mu ji, shi ma yayi wata magana mai daɗi akan wannan. Ibn Kasir a Suratul Ahzab wajen wannan aya ta inna Allaha mala'ikatu, yana jin tace ta aya ta 56 ko, shafi 15 yana kawo ruwayoyi akan hadisan, shafi 15. To ƙarshe sai magana guda biyu. Ta farko ita ce mas'ala: wa qad istahabba ahlul kitabi an yukarrir al-katibu as-salata ala nabi sallallahu alaihi wasallam kullama katabahu. Cewa in kana rubutu, duk sanda ka zo ga annabi ka rubuta sallallahu alaihi wasallam komai yawansa. To sai sharhi yayi dogon magana, ba ta dame mu wannan. To wanda ya dame mu shine faslun wa amma salatu ala ghairi al-anbiya'i. Kaga ba magana da muka kenan ko? To ana yin salati ga wanda ba annabi ba, ba annabawa ba. Yace fa in kanat ala sabili taba'iyyati kama taqaddama fil hadisi, idan biye ne kamar yadda zo a hadisi, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi, taba'un kenan, biye da annabi ne. Yace fa hadha ja'izun bil ijma', wannan magana guda ya ja'izi ya halalta. Wa inna ma waqa an-niza'u fi ma idza ufrida ghayru al-anbiya'i bis salati alaihim, inda saɓani yake idan ka ware wanda ba annabi ba kai masa salati. Fa qala qailuna yajuzu dhalik, sai aka samu malaman da suka ce ko shi ba laifi. Wa tajubi qawli Allah ta'ala inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'ala nabi, suka ce Allah ya ce yana salati da shi da mala'ikunsa ba suna salati ga annabi.
Huwa alladhi yusalli alaykum.
Kai naka haka yake? To ni inna Allah mala'ikatahu yusalli ko isa bai huwa alladhi yusalli alaikum mala'ikatu, amma kuma duk ma'anar duk ɗaya biyu ayoyin abu guda suke nuni. Wa bi qawli ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, kuma wannan ba annabawa ba ne. Habib, aya ta 157 me ke gabaninta? Ulaika alaihim salawatun min rabbihim, Baqara. Yawwa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin. Kaga sabirin aka ce nan, ba annaba aka ce ba. Ce alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sanati ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun. Kenan Allah yana salati ga wasu ba annabawa ba. Sai suka ce to mu ya halatta mu yi salati ga wasu ba annabawa ba. Wa bi qawli khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Suka ce an ce annabi ya masu ba da zakka salati, kenan ana yi ma wani ba annabi ba salati. Wa bi hadisi Abdullahi ibn Abi Aufa qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza atahu qaumun bi sadaqatihim. Abdullahi ibn Abi Aufa ya ce mutane sukan kawo manzo Allah zakkarsu, sai annabi ya ce Allahumma salli alaihim. Kaga addu'a ce, Allah kai musu albarka. Fa atahu abi bi sadaqati, ce ana ka sai babana ya zo da sadakarsa. Fa qala Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Kaga shi zai kuri da wannan don shi yana ciki. Baban sai ka zakka, amma gaba ɗaya gidan aka musu addu'a. Akhrajahu fi sahihaini, wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim.
Wa bi hadisi Jabir anna maratahu qalat ya Rasulullah salli alayya wa ala zawji. Jabir ya ce matarsa ta zo na ta ce annabi kai min salati ni da mijina. Mata kenan. Faqala sallallahu alaihi wa ala zawjiki. Yace Allah ya muku albarka ke da mijinki. Yana cikin sahihu sunan Abi Dawud. Kenan ana salati ga wanda ba annabi ba. Qala al-jumhur min al-ulama'i la yajuzu ifradu ghayri al-anbiya'i bis salati. Tarkacin malamai gaba ɗaya suka ce baya halalta a keɓe wanda ba annabi ba da salati. La'anna hadha qad sara shi'aran lil anbiya idza zukiru. Yace saboda shi salati ya zan take ne na annabawa an kira sunansu. Fala yulhaqu bihim ghayruhum, ba a riska musu da wani wanda ba su ba. Fala yuqalu qala Abu Bakr sallallahu alaihi aw qala Ali sallallahu alaihi, ba ci haka. Wa in kana al-ma'na sai ya ce daidai ma'ana daidai take ba ta da matsala, amma shi'ar ne an saba yin wannan ga annaba, bai kamata a kai ma wanda ba annabawa ba. Kama la yuqalu qala rasulullahi azza wa jalla, wala ci haka nan. Sai ce wa in kana azizan jalilan, annabi azza wa jalla, aziz jalil daidai ne, amma ba a ce haka nan. Saboda me? La'anna hadha min shi'ari dhikrillahi azza wa jalla. Saboda wannan an saba da shi ga ambaton sunan Allah ne. To in ka faɗa wa annabi shi sai a jani bambara kwai. Haka na annabawa in ka faɗa ma wani sahabi shi wani a cikin iyalai sai a ji shi kuma bambara kwai. Wa hamalu ma warada fi dhalika min alkitabi was sunnati ala du'a lahu. Suka ce to duk abin da yake cikin Qur'ani da sunna na yin salati ga wanda ba annabi ba to addu'a ce. ولهذا لم يثبت شعارا لآل أبي أوفى ولا لجابر وامرأته. Suka ce to don haka zaka ga balu Abi Aufa ba an batu sai musu salati, tun wannan da annabi ya musu a ci gaba ba. Haka Jabir da matarsa, hukun ce an Jabirin sallallahu alaihi, kashi ko annabi ya mishi wannan addu'ar, ya ce sallallahu alaihi wa ala zawjiki, da sai mu ce an Jabirin sallallahu alaihi wa ala imra'atihi. Muna yi? Mu yi. Wa hadha maslakun hasan, ya ce wannan tafarki ne mai kyau. Kenan ga mazhabin wannan malamai ya halalta a yi salati ga wanda ba annabi ba, amma ba ifradan ba, taba'an. Wa qala akharuna la yajuzu dhalika لأن الصلاة على غير الأنبياء قد صارت من شعار أهل الأهواء. Yace wasu malamai sun ce bai halatta kai salati ga wanda ba annabi ba, saboda wannan ya zo wani take na yan bid'a. Yusalluna ala man ya'taqiduna fihim, duk wanda yake da wani matsayi a gurin su suna da wani kuduri game da shi sai su yi mai salati. Fala yuqtada bin fi dhalika wallahu a'lam, ba a koyi da su a cikin wannan. Sun makhtalafa al-mani'una min dhalika, wanda suka ce ba a yi sai suka yi saɓani, hal huwa min babi at-tahrim aw al-karahati at-tanzihiyya aw khilaf al-aula. To mun ji ba a yi musu salati sai annaba ɗaya kai musu salati. To in an yi ne an yi haram ko an yi makruhi ko dai an yi abin da ba shi ya dace ba. Ala thalathati aqwal, malamai kashi maganganu uku suka yi. Hakahu Sheikh Abu Zakariya Nawawi fi kitab al-Azkar. An-Nawawi ya kawo wannan cikin kitab al-Azkar nasa rahimahullah. ثم قال سنة النووي يتي والصحيح الذي عليه الأكثرون, ingantacciyar magana wadda ita ce mafi yawan malamai suka faɗa, annahu makruhun karahata tanzih, makruh ne kace Aliyun alaihi salam ko Aliyun sallallahu alaihi, li'annahu shi'aru ahli bid'a, ya ce don take ne na yan bid'a. Yan dari kuma lokaci suna su ma fanka mashehinnan su su ba su irin wannan laƙumba, ya ce duk bai dace ba. Wa qad hina an shi'arihim, yan bid'a an hana mu bi taken su. Wal makruh huwa ma warada fihi nahyun maqsud, abin da aka hana, abin da bai da kyau shine wanda aka hana, nahyun maqsud. قال أصحابنا والمعتمد في ذلك أن الصلاة صارت مخصوصة في لسان السلف بالأنبياء. Mutanenmu in ya ce ashabuna, a'a, okay, yes, Ibnu Kasir shi abba Hanbali, amma mai maganar Nawawi ne, Shafi'awa yake nufi, amma shi Ibnu Kasir yana ɗaukowa daga shi ba Hanbali ne. Yace qala ashabuna wal mu'tamad fi dhalika anna salata sarat makhsusatan fi lisan as-salaf bil anbiya. Yace abin da maqsudi a nan shine wato Yin salati ga harsunan magabata annaba kawai yake banta. Kama anna qawlana azza wa jalla makhsusun billahi ta'ala, kamar shi kuma azza wa jalla Allah ake keɓancewa da shi. Fa kama la yuqalu Muhammadun azza wa jalla wa in kana azizan jalilan, la yuqalu Abu Bakr wa Ali sallallahu alaihi. Ba a cewa. Hadha lafzuhu bi hurufihi, ya ce haka Nawawi ya faɗa, wannan harufin maganar sa ce. Qala wa amma salamu, to sallama fa, alaihi salam, sallallahu alaihi kenan, to alaihi salam fa. فقال الشيخ أبو محمد الجويني من أصحابنا هو في معنى الصلاة. Sallama da salati abu ɗaya ne. Fala yustamalu fil ghaib, wanda baya nan ba a ce assalamu alaikum alaihi salam. Amma kaga wanda kusa na ce mai assalamu alaikum. Wala yufradu bihi ghairu al-anbiya, wanda ba annabi ba a keɓe sai ci da shi. Wace Ibnu Taymiyyah alaihi salam ba a cewa, Abdul Qadir Jailani alaihi salam ba a cewa. Yace fala yuqalu Aliyun alaihi salamu, haka ba a ce Aliyun alaihi salam kamar yadda shi ake cewa. Wa sawa'un fi hadha al-ahya wal amwat, sawa'un wanda adare ko wanda ya mutu. Haka baka ce malamin mu Malam Mansur alaihi salam, amma in kaga wani shi ce Malam Mansur assalamu alaikum. Wa amma al-hadiru fa yukhatabu bi, wanda annan ana yi masa sallama, fa qalu salamun alaik wa salamun alaikum aw assalamu alayka aw alaikum, duk ana cewa wanda annan ana ce mashi. Wa hadha mujma'un alaihi, ya ce wannan ijma'i ne na malamai, ba saɓani. Intaha ma zakarahu, nan magana Nawawi ta zo ƙarshe. Qultu, Ibnu Kasir ya ce wa qad ghalaba hadha fi ibarati kasirin min an-nusakh lil kutub, ya ce wasu da yawa marubuta masu nasakh, wato an yi, kun ga yanzu mu printers gare masu buga littafai ko, duk mai buga littafi malami ne? Ba lallai ba ne. Sai ka je Lebanon, na je Lebanon musamman don sai littafi, musamman ko lokacin littafan shi a nake son siya. Na je duk na zaga duk maɗaba nan da kuke gani, Darul Kutubul Ilmiya, Daru waye waye, duk na je na ziyarce su kwana kusan 13 ina yawo tsakanin maktabat, wuraren buga littafai. Da yawa waɗanda ka fara fira da su zaka gane su dai aikin buga littafi suke, amma ba malamai ba ne. Amma akwai malama a cikinsu, kamar wanda ne ta Zuhairu Shawish, Allah ya ji kansa, har da ijaza ya bani, babban malami ne, yana da ijaza ta littattafan hadisi. To amma da yawan su ba su. To haka nusakh a wancan lokacin, sai ka bashi Muwaɗɗa ya kwafe maka ita da rubutu mai kyan gaske, amma bai riƙe hadisi ko shi ba malami ba ne. Don haka sai an yi bita ana iya samun kurakurai. To shine ce ina yake? Wa qad galaba fi hadha fi ibarati kasirin min an-nusakh lil kutub, da yawan masu kafin littafai wannan lafazin ya shahara gare su. An yanfari da Aliyun, ya kamata yanfari da an yufri da, ya kamata yufri da Aliyan radiyallahu anhu, an yuqala Aliyun alaihi salam min duni sa'ir sahaba. Sai dai nusa za zo in su zo wurin Aliyu sai ce alaihi salam, sabanin sauran sahabbai. Aw karrama Allah wajhahu, duk kuna cikin Aliyu karrama Allah wajhahu. Yace wa hadha wa in kana ma'anahu sahih, ya ce nan ma'anarsa daidai ce, walakin yanbaghi an yusawwa bayna sahaba, babu dalilin rarraba sahabbai fi zalik. A to ai shi Aliyu bai taba gumki sujuda ba, ita Aisha wani gumki ta sujuda, ita baka ce mata karrama Allah wajha. Akwai ƙananan sahabbai da irin su Abdullahi ibn Zubair, wasu sabon ma cikin musulunci ma kafin su. Ko kuma ma wa ga maka Aliyu bai taba gunki sujuda ba, wani dalili ke tabbatar da haka? In dai dalili kake magana, mutum biyu an ka tabbata ba su taɓa gunki sujuda ba, akwai dalili akan haka. Na farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na biyuwa Abubakar. Abubakar shi bai taɓa, su taɓa sha batun da ɗai. To amma kaddara Aliyu bai taɓa yin ba, ya kamata bai taɓa yin ba, don me? Don ai tun yana ƙarami yake gidan manzo Allah, bai kamata a ce yayi ba. To amma dai babu wata hujja tsaye ta ce bai, to ta bai yin ba, to haɗa shi da sauran nan da ba su yi ba, ƙananan dukkan dinka ta musu karama Allah wujuwa mai haka ne ko? Amma kawai ka keɓe shi, mun san ba wani magana sujuda ba ne, kawai dai ra'ayi ne, kai shi kake so, shi kake bajintawa, shi nake yi. Kai ta yinsa sai kun ji alƙiyama ya rabu da kai, wallahi ya rabu da kai, ce shi Ahlus sunna ne bai tare da kai.
Yace fa yanbaghi an yusawwa bayna sahabati fi dhalik, wannan irin wannan in ya kamata a daidaita sahabbai su zan bai ɗaya. Fa inna hadha min babi at-ta'zim wa at-takrim. Yace wannan yana cikin babin girmamawa da darajanta. Fa shaykhani wa amirul mu'minin Usman aula bi dhalika minhu. Yace da Abubakar da Umar su ne shekhan, da Usman sun fi Aliyu cancanta da wannan lakabin, radiyallahu anhum ajma'in, duk su duka huɗu Allah ya yarda da su. Inda sai ka ce mai ka bashi wani addu'a daban, to sun yi cancanta. Don shi ko da ya musulunta yaro ne, bai ma iya addini komi, amma su musulunta da girman su sun taimaki addini a lokacin da shi yake yaro ƙarami, a lokacin da suke taimako annabi, shi annabi ci sai ya kai, ba aibi ne gare shi ba, amma ba haɗa su, ba ɗaya suke ba. Sun yi shi daraja, sun yi shi matsayi, shi yasa Allah ya ɗaukaka su akan shi. To amma shi ɗan shi a bai son haka, ala dole sai an murƙushe su, an muzanta su, an turmuza hancin su, an ɗaga shi. To mu daidaita su muke. Kuka taɓa jin mun ce ma Aliyu wani abu da ba abin da muke cewa Abubakar ba? Amma dai ana maganar daraja, khairu hadhihi al-ummati ba'da nabiyyi Abu Bakar thumma Umar thumma Usman thumma Usman. Daga Aliyu ne ake haka haka, don Aliyu da Talha suna kusa da juna, Aliyu da Sa'id ibn Zaid suna kusa da juna. Sauran ashara ɗin da duk ba su kai ukun nan ba. Wanda uku su dattijai. Waɗan Abdurrahman ibn Auf shi ma dattijo ne, amma bai kai ukun nan ba. Amma duk sauran gaba ɗaya ba su kwatanta kansu da su waɗancan uku. Amma ɗan shi a sai zo da jirkice abin, sai ɗaga Aliyu ɗaya, duk tara ya zubar da su. Haji shiriri ta ce. قال إسماعيل القاضي: حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب بن زياد قال حدثني عثمان بن حكيم بن عبادة بن حنيف عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: لا تصح الصلاة على أحد إلا على النبي صلى الله عليه وسلم. ابن عباس يأتي بي إن كنت أيما قوة صلاة إن النبي با، ولكن يدعى للمسلمين والمسلمات بالمغفرة. Yace amma dai ana yi ma musulmi addu'a Allah ya gafarta musu, rahimahullah, ghafara Allah lahu, ya halalta. وقال أيضا: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حسين بن علي عن جعفر بن برقان قال: كتب عمر بن عبد العزيز رحمه الله. كجد أكيد رحمه الله، يا رب توثيق أين سركي مسلمي عمر بن عبد العزيز. يتي: أما بعد، فإن ناسا من الناس قد التمسوا الدنيا بعمل الآخرة. Wato sakula ce wadda ce a raba garuruwa a karanta masallatai ma jama'a. Yace fa inna nasan minan nasi, wasu daga cikin mutane, qad iltamasu dunya bi amal al-akhirah, sun nemi abin duniya da aikin lahira. Wa inna nasan min al-qussas, wasu masu wa'azi su ne qussas. So mai wa'azi kullum bai raba da ba da labari. Ko kun ji mun ko ba ku ji muna yi ba? Ada dariya muka baku ko? To mu aka ce ma qussas, masu wa'azi suna ba da kissoshi, amma ba a irin wannan majalisi. Wannan majalisi na karatu ne, ba nan ba qussas muke. Amma in mun tayi masallacin jiya sai mai qussas, mai qasas. Qussas can baya gaskiya galibi ba malamai ke qasas, in ta kife ne kawai. Kamar yadda zaka isko wa'azi ya koma a social media duk na yan ta kife ne, to su ne qussas. Amma wanda zai sa littafi ya karantar ba ci mishi qas. Amma dai ma muna dan taba masu azantar. Ko da na yi wa'azi jami'a mai tsawo, amma ba kisoshi na bayar ba, hadisi na fassara shi. Ya ce wa inda nasan min al-qussas qad ahdathu fi salati ala khulafa'ihim wa umara'ihim idla salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wasu daga cikin malaman wa'azi masu kissoshi sun samar da wata addu'a ga khalifofinsu da sarakunansu wadda ta yi kama da ta annabi. Don haka ni yanzu na zama sarki, ba ni so kakku yi mini. Fa idza ja'aka kitabi hadha, ya kai gwamnan da anka kama wannan sakula, idan wannan wasiƙa ta iso wurinka, famurhum an takuna salatum ala nabiyyin, kace ka akuma kuwa salati sai annabi wurin wa'azi. Wa du'ahum lil muslimina ammatan, in sauran musulmi ai musu addu'a kawai. Wa yad'u ma siwa zalika, wa yad'u ma siwa zalika, abin da ba wannan ba su bar shi. Asarun hasan, ya ce wannan riwaya ce mai kyau, ma'ana ya tabbata Umar bin Abdulaziz ya yi wannan sakula din. قال إسماعيل القاضي في مشكاة المصابيح: حدثنا معاذ بن أسد قال حدثنا عبد الله بن المبارك أخبرنا ابن لهيعة حدثني خالد بن يزيد عن سعيد بن أبي هلال عن نبيه بن وهب. إيه، نبيه بن وهب هكذا. أن كعبا دخل على عائشة رضي الله عنها. كعب الأحبار إلكم وهب بن منبه. أن كعبا دخل على عائشة رضي الله عنها فذكروا رسول الله صلى الله عليه وسلم. كعب الأحبار malami ne ba nasari. Eh, haka ne, yana karanta Linjila sai shigo musulunci. Fa zakaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ambaci manzon Allah cikin labarin da ake. Fa qala Ka'bun: ma min fajrin yatlu illa nazala 70,000 min al mala'ikati. Babu wata safiya da ake wayar gari sai mala'ika 70,000 sun sauka, hatta yahfuna bil qabri, sai sun kewaye kabarin manzon Allah, yadribuna bi ajnihatihim, suna buga kafikafikansu, wa yusalluna ala nabi sallallahu alaihi wasallam 70,000 bil layl wa 70,000 bin nahar. 70,000 da safe, 70,000 da rana, 70,000 da rana, 70,000 da daddare. Hatta idan shaqqat anhu al-ardu kharaja fi 70,000 min al-malaikati yuzuffunu. Sai ran da Allah ya buɗe ƙasa annabi zai fito, sai a samu mala'iku 70,000 su masa rakiya kamar ango. Amma na magana Ka'ab al-Ahbar, malamai ba su karɓi maganganun Ka'ab idan ba ruwaya ce ba. Da yawa yakan ruwaita abubuwa su ake cewa Isra'iliyat, irin ruwayan Ka'ab al-Ahbar. Far'un, to nan shine ƙarshen maganar salati a cikin wannan tafsirin na Ibn Kasir. Qala an-Nawawi: idza salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam falyajma bayna as-salati wat taslim. In za ka yi ma annabi salati, kar ka ce sallallahu alaihi ka tsaya. Shi ma 'yan shi'a na yawan nan sosai. Annabi sallallahu alaihi ba su da sallama ba, ko kuma alaihi salam ba su da salati ba. Yace ka hada, falyajma bayna salati wat taslim, ka hada biyu. Fala yaktasir ala hadihima, kar ya tsaya ga gudansu. Fala yaqulu sallallahu alaihi faqat wala alaihi salamu faqat. Wa hadha alladhi qalahu muntaza'un min hadhihi al-ayati al-karima. Yace wannan abin da ya faɗi a cikin aya yake, wa ya qawlu ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Biyun Allah ya ce ai. Fal aula an yuqala sallallahu alaihi wa sallama taslima. Yasa mun zo muqaddima za ku ji muna shigar da taslimin ɗin a ƙarshe. To malam, mun gode da wannan faɗakarwa da kamana da zo mana da wannan tafsiri. Allah ya maka albarka. Kai ma sai ka kato da naka, Allah ya maka albarka. Shi ne ko akwai bambanci? Na ji ba bambanci ko? Da labarai ne ka ɗauko, to kamar idan ma labarai kayanta na waƙafi ne. Hadda ku ban gane ba. Ai hadda mu, Allah ya muna albarka. فصل فيما يلزم من دخل مسجد النبي صلى الله عليه وآله وسلم من الأدب وفضله وفضل الصلاة فيه وفي مسجد مكة وفضل سكن المدينة ومكة. Wannan babu bai da tsawo ko? A bai da tsawo, muna iya karanta shi mu tsaya. Shi ne ma ƙarshen alƙismu sani na littafin. Daga nan za mu shiga ƙismi na uku. Wannan shi ne fasali na takwas cikin magana game da salatin annabi. To sai shigo da wata magana ba ta salatin ba, amma mai kama da salatin. Faslun fi ma yalzamu man dakhala masjid annabi sallallahu alaihi wasallam min al-adabi. Wannan fasali zai magana game da irin abin da ya lizimci mai shiga masallacin Annabi na ladabi. Bai kamata ka shiga masallacin Annabi kana hayaniya ko kuwa ko wani abu da bai dace ba. Wa fadlihi, kuma fasalin zai magana game da falalan masallacin Annabi. Wa fadli salati fi, da muhimmanci da fallayin sallah a cikin masallacin Annabi. Wa fi masjid Makka, da kuma masallacin Makka. Wa fadli sukna al-madinati wa Makka, da falalar zama birnin Madina ko Makka. Duk wanda da ikon zama Madina ko Makka, abu ne mai kyau ya zauna can. Qala Allah ta'ala: لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. حقيقة مسلاتين da tun tashin farko, min awwal yawmin, tun tashin farko, ussisa ala taqwa, an dora shi bisa ga tsoron Allah, a haƙƙo an takun fi, yayi cancanta kai zaman ka cikin sa. Allah ta'ala na faɗin wannan bayan a mace masjidul dirar, masallacin yan saddu, masallacin yan takife, waɗanda suka yi masallaci don ɓoye makamai.
Suka yi masallaci don leƙen asirin Annabi a aika ma mushrikai. Ba sai suka gayyaci Annabi, suka ce, "Annabi, to kai muna sallah nan, mun yi masallacin, ka san masallacin ka na da nisa, ka dai muna sallah nan mu samu yin sallah." Sai ce, "La taqum fi abadan, kakka taba shiga cikin sallah. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi." Masallacin da tun farko bisa ga takawa an ka gina shi, ya yi kamata kai sallah, shi ne masallacin ka. Amma na suka rabu da shi. Wasu kuma sun ce Quba, amma akwai hadisi da ya nuna, gashi na malamin zai kawo. Yace ruwaya anna nabiy sallallahu alaihi wa sallam, ya kamata ya ce ruwaya ba, domin ingantaccen hadisi na cikin Muslim. Kamata ya ce rawa Muslim ko wa sabata anna nabiy sallallahu alaihi wasallam su'ila ayyu masjidin huwa, an tambayi Annabi wani masallaci ne Allah ke nufi. Qala masjidi hadha, ya ce wanga masallacin nawa. Haka masallacin Annabi shine tun tashin farko bisa ƙawata kawa aka gina shi. Su suka gina shi? Allah ɗebe ma in shi albarka in ba su tuba ba. Allah ya ce sun kawo masallaci bisa takawa, kai ka ce sun kawo shi bisa munafurci. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la tushaddu ar-rihalu illa ila thalathati masajid. Manzo Allah ya ce ba a daure kaya, ar-rihal, ka shirya mota, kai sabis, ka sa mai, ko ka ɗauki likkafa ake ce mata, ka ɗora bisa ga doki ko raƙumi, ko ka tashi ka ɗaure jikka ka tasan matasha ka tafi wani gari, in dai da sunan ibada ne, illa ila thalathati masajid, sai ma masallatai uku kawai: al-masjid al-haram wa masjidi hadha wal masjid al-aqsa. Masallacin Makka da wannan masallaci na Madina, da masallaci mafi nisa shine masallacin Baitul Maqdis. Da abin da ake nufi a nan, ba wai kowace tahiya ba ta da lada sai ukun nan ba, a'a. Ba a tafiya da suna a yanzu ban tashi in ce daga nan Sokoto zan tafi don zuwa ziyarar dutsen Uhud, ba yadda ba. A'a, zan tafi daga nan zan yanka tiket in tafi Syria, an ce akwai kabarin Annabi Ibrahim a can, in kai masa ziyara. A'a, mutumin Yola ya taso ya tattaki ya taso Sokoto don kabarin Shehu Usmanu. To duk da inda da sunan ibada ne, amma da sauran abubuwa na buƙata, misali ziyarar zumunci, ai da ai ziyarar zumunci ko mai nisanta. A to raye ake ziyara banda bata ce eh raye ake ziyara banda bata ce. Bata ce ana ziyartar sa ne ba tare da shaddun rihali ba, lokacin da ake tare da shi. Yanzu misali ka je Bauchi, sai ka ce na so in je ziyarci kabarin Tafawa Balewa, babu laifi, ba malami ba ne amma nagartaccen shugaba ne ko, babu laifi. Amma ka ce a'a, daga Sokoto zan je Bauchi kawai don ɗayan ziyarci kabarin Tafawa Balewa, ka saba wannan hadisi. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان، رضي الله عنه ما كان، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل المسجد قال أعوذ بالله العظيم ووجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. Addu'ar da Annabi yake kenan idan ya shiga masallaci, tana cikin Sunan Abi Dawud. A'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultani qadim min ash-shaytan ar-rajim. Wa qala Malik rahimahullah, lugaji rahimahullah bai ce radiyallahu anhu, سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه صوتا في المسجد فدعا بصاحبه. Sai na Umar yana cikin masallaci, sai ji wani yana ta magana sama sama, sai ce a kira min mai magana ce aka fa qala mimman anta, ce kai da ina ka fito? Qala rajulun min Thaqif, ce daga can ƙauye nake, Thaqif. Qala law kunta min hatain alqaryatayn la adabtuk, ce ka kuru, inda dan birni kake, dan maka kuɗin Madina, sai na yi maladabi. Cikin masallacin Annabi kaka daga murya kana hira. Inna masjidana hadha la yurfa'u fihi as-sawt, ya ce kai mu wannan masallaci nan ba daga murya cikin sa. Wannan yana cikin Bukhari. Qala Muhammad ibn Maslamata la yanbaghi li ahadin an ya'tamida al-masjid bi raf'i as-sawti wala bi shay'in min al-adha. Muhammad ibn Maslama ya ce bai kamata ga wani mutum ya koma masallaci na daga murya ba, ko kuma da duk wani abin da akwai cutarwa a ciki, kamar wayoyin nan namu da kuke saka ku bar su da ringtone ɗinsu suna tayi cikin masallaci, ya ce bai dacewa. Inna ya ce wa an yunazzaha amma yukra, duk abin da ba a so a tsarkake shi daga gare shi. Yanzu kun ga in za mu je ganin manya duk an shi wayoyi ake yi bisa galibi, sai on official.
Amma mukan ga shugaban ƙasa da wayoyinmu, amma ba koyaushe ba ne. Da zara ko official visit, to ko gwamna ne, duk amshe wayoyi ake a ajiye. Ka san duniya yau ba ta da tabbas, wani na iya rikodin abin da an kai ba sa shi ba, wani kuma yana iya barin takana ana su kililin kililin, shugaba na magana. To kaga babu ladabi a ciki. To in dai shugaba na duniya za a yi ma haka, ya kamata masallaci ɗakin Allah inda ake gana da Allah a yi wannan. Da haka duk wanda dun faru masallaci, kafin ya shigo masallaci ya kamata ya sa ta silent, ya zame maka ɗabi'a. Da ka dun faru masallaci ka jawo ta ka sa ta silent. To ba a hana tsotsai. Wani lokaci akwai waya da tana silent ɗin sai ka ji ta fita, ta koma ni profile ko kaga wannan tsotsayi ne. To da ka ji shi maza ka danne ta. Bale yanzu wayoyin zamani duk inda ka danna shiru za ta yi. Amma haka zaka ji wani yana ta sallarsa ana ta mana kiɗi kiɗin ma aksarin su na coci coci na duniya ne. Ana ta kiɗin coci, mutane na ta sallah babu ruwan shi. Ko ta jana'iza da aka yi nan ƙofar kaɗe, duk wani ya ɗauko wayar shi hakan, sai ce ka sa ta silent wani, sai ce to, sai ya sa ta aljihu. Wallahi muna kabbartawa yadda ka sani kila ya cana ce, har muka sallama sallar na wala bata daina ringin ba, kuma ba ruwan shi shi kai dan ba kawai haka ce ba ko ba kawai ba dan ba wai shi an ce barci haka, an ce barci haka. A'a, ban san sunanta ba. O shakirin ka ba kawai sunanta kenan, Tekno kenan ko. Akwai lokaci da naje Ghana da ji suna cewa masu waya su sa silent, masu China su cire batur. Ni ce to, in sun ta kashewa duk masallacin ruɗa shi za su yi, tunda da an ta kashe haka ji duka. Yace haka zalika kullahu alqadi Isma'il fi mabsutihi fi bab fadl masjid an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan yana cikin al-mabsut na alqadi Isma'il. Wal ulama kullum muttafiquna ala anna hukm sa'ir al-masajid hadha al-hukm. Yace duk malamai sun ittifaqi ta ba masallaci annabi ɗaya ba, duk sauran masallatai ɗakunan Allah ba a son a ɗaga murya ko a zo da wani abu mai cuta ma mutane. Wa qala Abu Hurairah anhu alaihi salam: salatu fi masjidi hadha khairun min alf salati fi ma siwahu illa al-masjid al-haram. Abu Hurairah ya rawaito hadisi na cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah a cikin masallaci na wannan tafi sallah 1000 a wurin sa in ba masallacin Makka ba. واحتجوا بحديث عبد الله بن الزبير عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثل حديث أبي هريرة، وفيه: وصلاة في المسجد الحرام أفضل من الصلاة في مسجد هذا ب100 صلاة. صلى مسلاتي مكة تافي صلى مسلاتنا ده صلى 100. Shi kuma masallacin Annabi ya fi sauran masallatai da sallah 1000. Kenan sallah a masallacin Imam Malik wannan da muke ciki da sallah a masallacin Imam Makka fifikon su nawa? 100,000. Dubu haka duk sauran masallatai in ba waɗannan guda uku ba. Wa rawa Qatadatu mislahu, Qatada as-Sadusi ya ruwaito wannan yana cikin musannaf na Ibn na Abdurrazzaq. Fayati kaji ko? Fayati fadlu as-salati fil masjid al-haram ala hadha ala as-salati fi sa'ir al-masajid bi 100,000. Yace kenan in ka fahimci wannan, duk sauran masallatan duniya masallacin Makka yayi su falala da sallah 100,000. Don haka idan ka kwana biyu Makka kana sallah, sallah 10 kenan, to sallah miliyan 1 kenan ta Kano. Sallah miliyan 1 ta birnin Kano, miliyan 1. To kaga duk rayuwar ka sallah miliyan 1, yaushe za ka sallah miliyan 1 jama'a? Ai ba sallah biyan da muke baga gayi ne. To muna da kwana 360 ga shekara sau biyar, sallah 800,000 muka yi. To a kaddar ka shekara 60 kana sallah, sallah 108,000 ka yi. Shekara 60 kana sallah, shekara sallah 108,000 shekara 60. Kaga in mun ce shekara 30 mutum yayi sallah 54,000 da yi, a kwana biyu ka yi sallah miliyan 1. Shi yasa jama'a duk wanda da kuɗin zuwa Makka kai ya hanzarta ya tayi Makka. Allah ka kai mu can. Daman biza ta hito ta hiya zan insha Allah. Ai na ban kwana da ku kun ga gana dawo ko biza ba ta samu ba sannan. Yanzu kuma ta samu ban da lokacin ta yi, amma dai ta yare ka kayan ta kare insha Allah. Don haka ina nan da sati mai zuwa da mai zuwa da mai zuwa mai zuwa mai zuwa, duk ina nan insha Allah. Biza sai ta yi wata 3 bata mutu ba, don haka kayan ta mutu dai zan ta yi Allah su.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma bayna baiti minbari rawdatun min riyadil janna. Hadisi Abu Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ke tsakanin ɗaki na Aisha kenan da minbari na inda nake huɗu ba, rawdatun min riyadil janna, dausayi ne na aljanna. Yanzu an masa yawa, sai ka samu application, ka yi applying, sai an baka lokaci da sannan ka zo ka bi layi ka shiga rauda. Akwai lada ku. Wa qawluhu rawdatun min riyadil janna yahtamilu ma'nayn, ɗayan biyu ake nufi. Ahaduma annahu mujibun lidhalik, inda kana ibada cikin zaka shiga aljanna, shi rawdatun min riyadil janna. Wa anna ad-du'a wa salata fihi yastahiqqu dhalika min ath-thawab, kuma da sallah da addu'a ciki to ya cancanci a cikin rauda ta aljanna ne kake, cikin dausayin aljanna. والثاني أن تلك البقعة قد ينقلها الله فتكون في الجنة بعينها. Ma'ana ta biyu, malamai suka ce wannan wurin ɗauke shi za a yi cikin aljanna, sai an kai mu da shi can. Don haka ko cikin aljanna sai mun tayi rauda mun zauna. وروى ابن عمر وجماعة من الصحابة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في المدينة: لا يصبر على لأوائها وشدتها أحد إلا كنت له شهيدا. ابن عمر da wasu cikin malamai, hadisi yana cikin Muslim, cikin sahabbai sun rawaito annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Madina la yasbiru ala la'awaiha wa shiddatiha ahadun, ba mutumin da zai zauna Madina yayi haƙuri da wahalarta da tsananinta, ko babu lafiya ko babu abinci ko akwai zafi, yayi haƙuri da wahalar Madina kamar da Allah ya ba mu iko muka yi da muna ɗalibai, illa kuntu lahu shahidan, sai na yi masa shaida ranar alkiyama. Haka ko zuwa ka yi jiwar na shekara 4 ka zan ɗalibi, in kana da iko ta yi ka yi. Muna fatan mun shige cikin wani hadisi ba jama'a, dan ba ce har ƙarshen rayuwa ta yi. Kuma gaskiyar magana, sadda muka zauna akwai tsananin zafi mai ƙuna, don shi zafin Madina ko gumi ba ka yi, zuba bai fita, ƙonewa yake a jikinka. Au shafi'an li yawmal qiyamah, ko kuma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa zan kasance mai ceton sa ranar alkiyama. Wa qala fi man tahammala ala almadinati, manzala sassa yayi magana game da wanda Madina na cikin matsala yadda ya zauna cikin ta, ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Tuftahu al-yaman fayati qaumun yubisun wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Wa tuftahu al-iraq fayati qaumun yubisun wal madinatu khairul lahum law kanu. Haka manzala sassa ya faɗa a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Wa qala innamal madinatu kal kiri tanfi khabasaha wa yansa'u tayyibuha ko tibuha. Yayi tayyibuha na da ce amma yayi wasalin sa tibuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna madinatu kalkiri, ita birnin Madina kamar makera ce, tanfi khabasaha, duk abin da datti kore shi take, wa yansa'u tayyibuha, abin da an na kware sai. Don haka in ka ɗauki takobi ka kai makera, za a sa shi da wuta a bubbuge sai ya koma sabo ful. To haka Madina ke mai da mutane. Don haka kwatte Madina ba na kware na korar shi take, bai ya zama cikin ta. Shi za ka iske har yanzu shiriritar da mutanen mu ke yi da mutanen wasu ƙasashe ta fi yawa a Makka. Madina ba a cika samun dama haka nan, saboda da zaran ba na ƙwarai kake yanzu Madina na furzar da kai sai kai gaba. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yakhruju ahadun min al-madinati raghbatan anha illa abdalaha Allahu khairan minhu. Wannan hadisi yana cikin Muwatta ta Imam Malik. Babu wanda zai fita daga Madina dan kwaɗayin barinta, bai sha'awarta, sai Allah ya canza ma Madina wanda ya fi shi. Yana fita sai Allah ka wanda ya fi shi cikinta. Don haka ita Madina har abada mutanen kirki na nan birjik a cikinta. Kuma za ka yawa ta duniya, wallahi babu inda za ka samu mutanen ƙwarai kamar 'yan Madina. Har 'yan taksi, har 'yan komi ma. Duk wanda ke hulɗa da shi Madina, cikin 10 tara sai ka ce kai wallahi kamar in zauna Madina saboda daɗin zaman su. Kana baro Madina za ka ga canji. Ka tawo maka ƙiri-ƙiri kana kallo ga wuri kusa-kusa, ɗan taksi sai ya zagaya da kai, yana ta yawo da kai, biya shi kuɗinka masu yawa. Madina kuma kuna fara fira sai ya fara tambaye ka, kuna saka ce wallahi ba komai, riƙe a ko ce a wallahi riƙe babu komai. Dan taksi ne fa, amma ya bar ma kuɗin. Sannan wani kullum yakan zo masallaci asuba don ɗaya ya ɗauko mutane ya yi taksi kyauta ya kawo su masallaci su yi sallah. Wani ma da shi da matar shi gaba, amma kawai zai ga alazai sai ya tsaya, ku shigo kamu, sai ya ce tafaddal tafaddal tafaddal.
Kai wajen da yara su kai ta hoto kai ta duk.
Kwarai ko ai malam, mutanen Madina mutanen kirki ne. Ai na yi musu waƙa, waƙar birnin Madina tana nan, ku nemo ta a cikin kundin waƙoƙina da aji akwai ta, kuna samun ta wajajen 93 94 ne ta. Wani Ibn Umar radiyallahu anhu ma man istata, ai ban rera waƙa ne, ban rera tana nan. Man istata ya mutu bil Madinati falyamut biha.
Duk wanda ka iya mutuwa Madina ya mutu can. Ina ji shi na wani baƙi ya ce Allah kai ni Madina in mutu can. Ana nan sai an ka biya mai kuɗin hajji. Ana zuwa Madina sai ji kai ne ya fara cuta, ce wayyo wallahi Allah wargi da kai, ce da Allah aka wargi. Ai ba wargi da Allah. Manzo Allah ya ce duk wanda adda iko ya mutu a Madina ya mutu cikin me annabi ke nufi? Duk wanda adda iko ya ta zaman sa Madina bai fita ba har mutuwa ta riske shi, to ya haka nan. Fa inni ashfa'u liman yamutu biha. Manzo Allah ya ce ina ceto ga wanda ya mutu a cikin Madina. Wannan hadisi yana cikin Tirmidhi da Ibn Majah. To kun ga alhamdulillah da wannan mun kammala kaso biyu cikin kaso uku na littafin. Zamu tashi ismu salis ya Allah sama cikin masu rayuwa nan gaba. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.